TV na.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan kuna biye da mu kuma ba ku motsa ba. Malam Abdul, barkanmu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban wanda suka fito a yau a Litinin 27 ga watan Nuwamban shekarar 2023, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, masanin tattalin arziki mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul.
To, barka da wannan lokaci.
Barka da hajiya.
Barka.
To, alhamdulillah. To, ranka daɗe, za mu fara kallon wato abubuwan da suka shafi ƙasa, inda misali a waɗannan ababe da suke faruwa na harkar rashin tsaro ne taɓarɓare ƙasan nan, wanda idan muka kalli jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Maru, inda wasu 'yan bindiga suka je suka yi awon gaba da kusan mutum 150. Sannan kuma a ciki dai har yanzu siyasa ya shafi ɓangaren limancin, wato shi Malam Jangebe, inda ya ajiye limanci saboda abin da ke faru tsakanin shi gwamna Dauda Lawal Dare tare da ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle, da kuma shine tsohon gwamna. Waɗannan harkokin abin shafi harka na tsaro yaƙi ci yaƙi cinyewa, musamman a arewa maso yammacin ƙasar nan da kuma wani yanki na birnin tarayya Abuja, wanda abubuwa da yawa suna ta faruwa rashin tsaro, wanda hakan ya biyo bayan ba mu sani ba ko don waɗannan rushe-rushe da aka yi ne ya zama an watsa mutane ta ko ta ina, rashin tsaro duk ya dawai bai ita birnin tarayya Abuja ita ma kanta. Me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato rashin tsaro mun yi ta sharhi akai da yawa. Wato rashin tsaro ya zama wata aloba ne wanda ya shafi ƙasan nan da wasu ƙasashe. To, abin da yake ba mu mamaki, sai ka zo ka ji an ɗibi mutane kaman kaji, mutum 100 da wani abu. Ai za a iya ganin inda suke da kuma inda aka tafi da su, saboda technology yanzu yana nan, wanda duk inda kake za a iya samun inda kake, kuma za a iya biya yadda za a yi ko cikin duhun dare ne za a iya gano inda suke saboda ci gaban zamani. To amma sai ka ga abun ya gagara. Abun da ke faruwa a Zamfara, ba wani mutumin kirki da kowane irin abu yake zai ji daɗinsa, saboda duk abu ne bala'i ne wanda ya shafi al'umma. Kada ka ɗauka a Zamfara kai ba ɗan Zamfara ba ne, ya shafe ka matuka kana ɗan Najeriya ko kana ɗan Nijar, duk abin ya shafe ka. To abin da za mu yi ta yi muke ta faɗa wa gwamnati shine fa ta sa ido. Akwai wasu waɗanda ba sa son abin ya ƙare domin suna amfana da shi rashin tsaro. To gaskiya fi sabilillahi na rasa Zamfara dai tun da rigimar nan ya faru ake farko Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, ya sa ɗan Zamfara ma a ministan tsaro saboda rashin tsaron gurin. Aka zo aka sa IG na 'yan sanda mutumin Zamfara. Yanzu an zo an sa ƙaramin ministan tsaro mutumin Zamfara. A lokacin Buhari an sa ministan jinkai 'yan Zamfara. To duk waɗannan abubuwa ya zo ya taru ya cakwarkwabe. Amma ni a hangena da tunanin wasu waɗanda hankali mu ya zo ɗaya kan wannan, akwai masu amfana da shi wannan rashin tsaron. To a yi ƙoƙari a yi magani da masu amfana da wannan rashin tsaron. Ita ba bala'i, kada ka yi dariyar mutum da shi. Kaga da talauci da ciwo da wani mummunan halitta na mutum, kada ka yadda ka yi masa dariya. Haka in aka ce lalacewan tsaro, kada ka ɗauka cewa bai shafe ka ba. To ya shafe ka, domin abu ne wanda rayuka ke tafiya, mutane ke rasa rayukansu. Magana na biyu da ka faɗi, magana Sheikh Jangebe da ya bar abun nan, ba na so in shiga wannan don ni ba dan Zamfara ba ne, amma ya bar limanci, in ya bari ne saboda wasu mutum biyu, to dama limancin ba don Allah yake yi ba. Idan kana yin abu don Allah, ba ruwanka da me za a faɗa, ba ruwanka da me, kai dai ka ci gaba da saƙon Allah nan ka idar, ka saukar, yawwa, ka saukar. Amma in dai kana yi ne don siyasa, kana yi ne don siyasa, to saukanka ya zama wajibi. Dole akwai wasu mukamai da ina ta kira, kun sha tambaya na akai, bai kamata malaman addini su karɓa ba, duk da suna da dama, 'yan ƙasa ne, suna da dama su riƙe. Yanzu har na kawo misali da Sheikh Daurawa, wanda yana daga cikin malaman da nake ganin su da kima aino.
Domin in yayi magana nakan saurara sosai. Wani lokaci idan na ji ko raina ya ɓaci wasu abubuwa, zan ɗauki wasu karatukansa ne da wa'azukansa ina ji, sai in ga ina samun abin Nitsuwa.
Nitsuwa.
To amma da ya zo ya karɓi, ya yi rita a Hisba, ya sake karɓan Hisba, na ce da zan ji shawara na, ni zan ce kada ya karɓa, don kada ya mai da kansa cikin harkan Siyasa.
siyasa.
Wasu kame-kame da suka yi kwanan nan, karar kasan siyasa ce. Ba yadda za a yi duk da dokan Allah da dokan zamani, ba inda za a yi mutum yana kwance a gidan shi ka je ka buga ƙofar gidan shi ka kama shi wai kai dan Hisba ne, ka kama shi ka je wai karuwa ce ko suna zaman banza. Ba inda aka ka ce ka je ka shiga wa mutum. Amma idan aka ga mutum mai laifi, hana barnan ake yi, ba zuwa ake a ce za a je a tozarta mutane ba. Kun je wata ta ce tana makaranta, ka kama ta. Wani ya ce ya tafi sayan abinci ne, ka kama shi. Ka yadda da me ya faɗan.
Tunda baka da hujja.
Ka yadda da me ya faɗa ɗin, kai tunda kai na Allah ne, ka yadda da cewa abin da ya gaya maka ba ƙarya ba ne. Ba inda za a yi a ce ka je ka shiga kana kama mutane. To saboda son Daurawa da na yi da yawa, sai nake ganin laifinsa irin wannan, ko da ba shi kuka tambaye ni a kai ba. Amma akwai abubuwan da su malaman addini, ko da mu 'yan siyasa mun ba su, ina tsammani su ki karɓa, su tsaya suna zama jagororin mutane, da mai mulki da wanda baya mulki su zama jagoransa, suna haska shi cewa ga kuskure, ga gyara. Idan malami ya kasance zai je gaban ɗan siyasa ya karɓi appointment ɗin da ya san da siyasa a ciki, to in aka sake shi ko aka ci mutuncinsa, kada ya ɗauka cewa ba a kyauta masa ba. To duk abin da za a yi, in shi Jangebe yana yi don Allah ne, to ni ban goyi bayan ya bar limanci saboda mutum biyu suna faɗa ba. Ai ba ma mu ne wanda suke bin ka suke faɗan ba, ba ma mu ne suka ƙi yadda da jagorancinka ba. Idan mutane ne suka ƙi yadda cewa kai bai kamata ka limance su ba, to shikenan. Amma don wasu mutum biyu suna yi, kai ba ruwanka. Ya taɓa yin kwamishina, ina tsammani, a ƙarƙashin wancan gwamnati na shi tsohon gwamna wanda ƙaramin minista ne. Ina tsammani haka kawai ya sauka, ina a tunanina, amma ban tabbatar ba, ina ganin a haka ya sauka. To kada su malaman addini, iyayenmu, su dinga shiga harkan da bai dame su.
Haka ne.
Na'am, to na'am.
Da ka ce Da ka ce gwamnati ya kamata su sa ido a ɓangaren tsaro. To kai wani hanyoyi ne kake ganin gwamnati ya kamata ta bi ta gyara maganan tsaro? Tunda an daɗe ana yi tuntuni, ba yanzu ba kuma ba yau ba. Wani hanya kake gani ya kamata su bi don a gyara maganan tsaro na ƙasa?
Hajiya, Barin gaya miki, watan a daina ɗaukan cewa na zama shugaban kasa ko na zama gwamna in ɗauki wani mafi kusa da ni in bashi harkan tsaro ba. A dinga ɗaukan wanda ya kware.
Haka ne.
Yau idan aka samu Inyamuri ya kware a harkar tsaro, ba Inyamuri dan jihar Bauchi, sai gwamna ya zo ce kai ne kwamishinan tsaro na misali na jihar Bauchi, to yan Bauchi su bashi goyon baya, tunda mu muna neman a samu zaman lafiya ne. To idan tunda abin ya lalace, wanda shi mai son ya aikin tsaron ma sai ya bi kafa, ya bi wasu mutane kafin a appointing ɗinsa a wannan gurin, to dole zai ta yin abin da wa'ancan mutanen ne za su ji daɗi. A ɗauki tsaro da muhimmanci, a daina ba wa loyal to me, a wanda zai iya aikin kawai.
Zai iya.
Idan mutum ko da baya ra'ayinka a siyasance, amma zai iya wannan aikin, to a bashi. In ba an cire irin waɗannan abubuwan ba, ana ba mutanen da kawai don na zama shugaban ƙasa in dubi dan uwana ko yare na ko kabila na ko dan jiha na in bashi harkan da rayuwar mutane na kai, bai kamata ba. Da tattalin arziki da ilimi da tsaro, wannan abu uku, ka daina duban dan uwa, ka dubi wane ne ya cancanta a bashi gurin, a bashi. In hajiya, in aka ce za a dinga bari ne sai wai dan uwanka, to shi yasa har yanzu muke samun matsala a harkan tsaro. Muna da National Security Advisor, wanda kuma ina tsammani ya dinga jin irin waɗannan shawarwarin da muke bayarwa, a yi amfani da shi, a daina duba mutum cewa ya fi kusa da shugaban ƙasa ne yasa aka bashi ko ya fi kusa. A dubi mutumin da ya san harkan tsaron a bashi, ya kuma tsaya shi ma tsakaninsa da Allah ya yi. An ɗauki wanda tsohon soja ma an bashi custom, mun ga yadda custom ɗin ta zama. Yawa, a dinga duba wane ne zai iya yi. In Ngozi Okonjo-Iweala, an shugabanni nawa sun yi bata ministan kuɗi saboda ƙwarewanta a wannan harka ɗin.
Harka.
To a daina cire mutum Ko a ƙi bashi saboda bai alaka da gwamnati. In ana yin haka, za mu ci gaba da samun matsala. A dinga sa mutumin da ya dace, wanda aka ga lele lele ya dace, zai iya yi. Amma yau aka ce wai yau na zama shugaban kasa, sai in ce to bari in kira Abdul Fatah ya zama ministan wasa labarai na don yana da sanayya da ni. A dubi wanda ya san. In Abdul Fatah ya zani, ba ruwa na da kusance ka. A dubi wanda ya dace kawai, wanda za a yi wannan aiki din.
Ne ma ministan kuɗi ma kai ne zan maka aiki. Na to bari mu kalli a wani rahoto da ita ƙungiyar SERAP ta fito, inda ta kai ƙara, ta kai ma'ana ta kai kokenta, ta kai rahoton wasu waɗannan jihohi guda 36 Bankin Duniya, inda ta ce tana zargin waɗannan jihohi da yin wadaga da kuɗaɗen da ake basu da sunan lamuni ko kuma wani basuka da suka iya nema, inda take cewa sam ta dakatar da baiwa waɗannan jihohi din. Ta ba da misali da jihar Bayelsa, inda ta kashe naira biliyan 58.26 wajen bukukuwan rufe gawa, tarukan godiya ga Ubangiji da shagalin bikin aure. Waɗannan kawai naira biliyan, inda ta bada labari, ta ƙara buga misali da jihar Lagos da ta ware naira miliyan 440 domin wato sayan mota mai sulke ga shugaban ma'aikatan jihar Lagos din. Da kuma dukkanin waɗannan jihohin, kowa idan ka duba cewar ga kuɗin da suka karɓo, ba za ka ga wani aiki da ake wa 'yan ƙasa ba, inda 'yan ƙasa ba sa amfanuwa, musamman ma waɗannan jihohin gwamnati ba sa yin wasu abubuwa, suna fakewa ne da sayan manyan gidaje, manyan motoci da dai makamantansu maimakon yi wa 'yan ƙasa aiki.
Watan abin da ke faruwa, Abdul Fatah, watan kuskure na tsarin mulkinmu ne.
Na'am.
Idan da za a cire kuɗi a ƙarƙashin gwamnonin nan, ina goyon bayan wannan ƙungiya, inda ni da zan iya zama memba ma a cikin wannan, saboda barnan da gwamnonin suke yi, barna da ta'adi. Za ka ga an je an yi abin da ba shi da ma'ana. Yanzu kamar na Bayelsa, ka je kai ta kashe kuɗi akan bukukuwan Rufe gawa da sauransu.
rufe gawa.
Ina amfanin mutane da irin waɗannan da godiya wa Ubangiji?
Da godiyar Ubangiji.
Na ce Allah na gode maka, sai na biya kuɗi? Allah ko ina ka roƙe shi zai ji, ba sai ka je ka kashe kuɗin mutane akan irin wannan. To amma duk laifin na malaman addini ne. Dukka su suke jawo. Yau idan nau yau ina Umar Gital, inda zan zama gwamna, ka ba da sati 2 za ka ji wa'annan shugabannin wannan addini sun gayyace ne kaza, allancin kaza, in ɗauki kuɗin al'umma ba tare da al'umma sun yarda mini ba, in je in bayar. Kana faɗa yanzu sai wani ya kafurta ka, ya ce ai yaya za ka ce ba za a ɗauki kuɗin a bayar ba? Yau she kuɗin da yake da doka, yau ka kashe naira 10 a jihata ta Bauchi wanda ba tare da bi ka'ida ba, Allah sai ya tambaye ka. Ka kashe naira 10 a Najeriya, ina dan Najeriya, ba tare da bin ka'ida ba, sai Allah ya tambaye ka. To kuma dukkan abin da ke faruwa, gwamnonin nan sun mai da kansu, wa iyazu billahi, wasu alloli ne a jihohinsu, sai abin da suka ga dama. To duka tsarin mulki ne. Idan da za a zo a yi gyara, a cire waɗannan abubuwa ɗin a jikin gwamnoni, sun da sun ce system na America za su yi, to a yi 100%. Kana jin gwamna America na bada kwangilan hanya? Ko shugaban ƙasar America ka taba ji wani ya je an yi bukin buɗe hanyar da ya yi?
Babu.
A cire irin waɗannan, a dawo da shi yadda yake, inda za a ba kuɗi a ciki, ba kuɗi a ciki, to za ka ga abin da. Amma yaushe za ka ɗibi kuɗi biliyoyi daloli, ka je ka karɓi bashi, ka zo ka kashe shi abin da bai dace ba, ka zo har yan kasance yanzu World Bank in za ta ba mu bashi ma sai ta sa wasu ka'idodi, sai ta sa ta ga aikin, sai ta, amma duk da haka ana kashe kuɗin al'umma ba bisa ka'ida ba. Mutanen Najeriya su yi duk yanzu in ka je kotu ma ba abin da za ka yi. Akwai tsarin mulkin da ya ba su wa'annan damammakin. To in ba an canza wannan guraren da yake da tsakakiya cewa a raba gwamna da kuɗi ba, in ana barin gwamna da kuɗi, yanzu ga wasu ma sun yi nisa cewa a yi state police. Irin gwamnonin da muke da su yanzu, ka ba su state police, suna da ɗan sandan kansu. Kaga wani Hisba yake da shi yana musgunawa mutane, kaga wani yan barota yake da su, Karota ne su, menene da duk sun yi musu suna.
Suna ta ɓaro wasu
Baka isa ka baka isa ka wuce hanyar mota ba, ya tsare kawai shi abin don yana da daurin gida. Ka ba wa gwamnoninmu dama su ɗauki ɗan sandan kansu, wani ɗan ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya shi zai zama kwamishinan 'yan sanda, kuma ba yadda kuka iya.
dama
Duk wani wanda ake adawa da shi, shi za a je a ta musgunawa. Ai a bar su haka ba waɗannan 'yan sandan. Idan suka samu 'yan sandan kansu, to ba zaɓe, za su yi amfani da irin waɗannan wajen zaɓuɓɓuka. Akwai waɗanda suke da hankali a cikin gwamnoni, akwai waɗanda suke da tunani, amma kashi 80 kada a yadda a ba su 'yan sanda.
A honorable, a gurguje akan wannan gaba din kenan, kana adawa da batun magana 'yan sandan jihohi?
Ai ba zai yiwu ba ma. Ai ni da kai yanzu kana dan Gombe, in kai adawa da gwamna, wa'annan 'yan sandan za a je a sa su kama ka, su ajiye ka kawai, bari a ma kai ka kotu ba.
Duk gidan yarin nan da aka cika fa jihohi ne.
Amma wa mutum Wulakancin da suke
Duk gidan yarin nan fa da kaga a ciki ba fursunonin yan gwamnatin tarayya ba ne ba, fursunonin gwamnoni ne, daga jihohi ne suka cika gidan yari. Ka kira wata rana, ku kira shugaban gidan yari ku yi hira da shi, ku ji fursunan da suke cika Najeriya, dukkan alkalan jihohi ne suka cucusa su, duka alkalan jihohi ne. Yanzu nan mun yi maganan Kano State, ba ku tambaye ni ba. An je an kama mutane rana ɗaya 100 da wani abu. To inda an kai su kotu an yi caji su, haka za a dura su, kuma gwamnatin tarayya ta ciyar da su.
Subhanallah.
To idan gwamna ya samu ɗan sandan kansa, a irin gwamnonin da muke da su, Ba irin gwamnonin Amerika ba fa, irin gwamnonin da muke tare da su yanzu, gwamna yana da ɗan sandan kansa, kana adawa da shi, to ba shakka ka shiga uku.
Zai barnan da ya fi wannan.
Akwai kuma na kirki, akwai waɗanda ba ruwansu don an yi gwamna Malam Ibrahim Shekarau mutumin kirki. Akwai gwamnoni irinsu daban-daban ɗaiɗaiku wanda ba akwai a cikin masu ci ma yanzu akwai gwamnoni na kirki waɗanda in ka bibiyan su, su ba su damu da irin wannan ba. Yanzu in ka zauna ka lura, ka duba da kyau, ka ga inda gwamnonin nan suke takama, kashi 70 ba sa zama a jihohinsu, a Abuja suke rayuwa. Za ka ji gwamna yana Abuja, gwamna yana Abuja.
Kuma wata rana ɗauki catan jirgi ne.
A duk barnan kuɗaɗen mutane. Shi yasa nake yaba wa gwamna na Bala Muhammad. In kaga ya zo Abuja, aiki ya kawo shi, yana kama ya koma jihansa. Kuma ya yi ministan babbar birnin tarayya Abuja, ba za ka ce wai ba shi da gurin zama ba ne.
Ko kuma bai san daɗin
Ko kuma bai san zaman shi ne kawai wanda na sani. Abin da ya kawo shi yana gamawa zai koma jihar Bauchi.
Ba ruwansa da zama.
Ba wai don yana abokina ko yana, amma yana abokina ai mun raba jam'iyya, amma duk da haka shine na san idan yau ya zo Abuja, in abin da ya kawo shi ya kama, ya koma Bauchi.
tarayya,
Amma akwai wani ɗaya abokina, wani gwamnan, tun da ya zo yana nan a nan, sai dai wani abu ya faru sai ya koma jihansa.
Subhanallah.
Ba yana mulkin jihar daga kuma ya ki sake wa deputy gwamna ya yi aikin.
Yana mulkin jihar
To irin waɗannan gwamnoni, ka zo ka ɗauki ɗan sanda ka basu, kai zo ka zo gidan TV ko gidan rediyo ka yi adawa da suka kwana gidanka, ai baka isa ba. To abinda muke kira a wannan ɓangaren da ka kira wa'annan gwamnonin, wa'annan ƙungiya da suka tafi waje domin hana waɗannan kuɗin, ba za su iya hanawa ba saboda dokoki, amma kuma suna da gaskiya. A sa ido ne, idan gwamna kawai ya je ɗauki kuɗi zai kashe a barna da bai kamata ba, to a dage kawai a hukunta shi, mutane su fita su ki kasan zanga-zanga ne ba mu iya shi ba ana. Idan aka ce za a yi zanga-zanga, to za a wayi gari ne ana kone-kone. Don haka mu ba mu iya zanga-zanga ba. Don haka akan zanga-zanga, in ba haka ba da duk gwamnan da ya je zai za kashe kuɗi a kabari, sai a fito a yi masa zanga-zanga a kuma yi maganinsa.
Kwarai da gaske. Bari mu gargare a shirin namu da abin shafi misali a wannan zagaye na biyu din da taron wato ƙungiyar gwamnonin arewa a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, inda suka gudanar da taron su a Yola, babban birnin jihar Adamawa, inda suka cimma yarjejeniyar wato samar da megawatt 60 na wutar lantarki ko kuma megawatt 50 a kowane jiha a faɗin wato a jihohin arewa maso gabashi. Sannan kuma a taron nasu sun tattauna batun wato a taɓarɓarewar tsaro da ya addabi yankin arewa maso gabas da rashin kyawun hanyoyi da dai waɗanda ya kalli wannan taron.
To wannan taron nasu yana da kyau. Ba ni da na ɗauka kamar mu arewa ta gabar kamar ba a yin komai da mu, don mun zuba kuri'a wa Muhammadu Buhari. Abin da ya yi mana kawai ya ba wa wasu mu mukamai muhimmai wanda ya fi yankin da ya fito, amma maganan ayyuka ba a yi mana ba kwata-kwata. Mun yi vice president lokacin Obasanjo shekara 8, ba abin da aka mana a arewa ta gabas. Lokacin Buhari nan ne ma aka ce aka yi maganan man nan na Bauchi da sauransu, amma wai maganan hanya, yanzu ga hanya daga Kaduna, Kano, Abuja, ana yi, an da an yi, ana sake yin musu. Amma mu yanzu ka ɗauki hanya daga nan Kefi ka ce za ka tafi Gombe, kana wuce Akwanga, kuma wannan hanyar da Buhari ya yi har zuwa Makurdi ne, ya yi ne zuwa garin Tibi, ba ya yi ne don mu da za mu tafi arewa ta gabar ba. To daga Akwanga ka ɗauki hanyar nan ka tafi har Gombe Federal Road, ba abin da aka yi a guri. Kuma hanya ne ke haka ne ke hada jihohi wajen tara zuwa cikin Abuja, amma ba a mana wannan hanyar ba. Ba ma mu ce express ba ma, wannan din ma a gyara shi, ba a gyara shi ba. In ka wuce Daga Bauchi zuwa, daga Jos zuwa Bauchi, Ahmed Mu'azu ya yi, amma aikin gwamnatin tarayya ne. Gwamna Ahmed Mu'azu, tsohon gwamna, ya yi wannan aikin. Sai yanzu da Bala Muhammad yake dan gyaggyara su. To daga Bauchi zuwa Gombe hanyar duk ya lalace.
Subhana.
Saboda ni nakan kasa ganewa, kamar mu arewa ta gabar ana ware mu ne a ajiye mu, ba wai kabilanci nake ko abun nan ba. To amma yanzu muna da sitting vice president. Su wa'annan gwamnoni su za su hura masa wuta, ya yi amfani da daman da yake, ban ce ya yi kabilanci ba, ya amfani da daman da yake da shi a yi waɗannan ayyukan. Duk ɗan Najeriya na son ya ji daɗi. Ban ce a ware komai a ce a yi arewa ta gabar ba, amma akwai wasu abubuwan da ya kamata mu a yi mana, ba wai a dinga barin mu ba. Ba yadda za a yi a ce komai akwai wasu particular yanki da ake musu fiye da mu. Mu ma muna da kuri'a, kuma muna da mutane, kuma muna son mu ji daɗi, amma duk abubuwan da za a yi ba za a mana ba. Mukaman da ake bayarwa ana ba individual ne kawai. Lokacin Buhari ya yi, mu muka yi ta chief of staff ɗin nan, muka yi sakataren gwamnati, muka yi ministoci manyan-manyan muhimmai duka, chief of air staff, chief of army staff, duka controller general of custom, duka ga national security advisor, duka a North East Buhari ya zuba. Amma ni in ka tambaye ni, ban ga wani abin da suka mana ba gaba ɗayansu. Ministan ilimin na an wata 8 ana yajin aiki, ba abin da ya iya yi. Gara ma Ngige ne yake ganawa da yan kwadago. Ministan ilimi kaman ba shi haka har suka gama waɗannan abubuwa. In ka bi ɗaya ɗaya bayan ɗayan su duka, sai ka samu wanda ba su ba wai mu mun ji daɗin su ba ne, amma mun gode wa shugaban ƙasa da ya ba su. Yan uwanmu ne, yan uwanmu ne wanda dole ne mu yaba, amma mu muna bukatan aiki fiye da appointment.
Na'am, to ya jihar Bauchi, a iya cewa zuwa yanzu tsaro da ya taɓarɓare musamman a wajen, zuwa yanzu gwamna har yanzu kamar yadda ya yi alkawari har ya raba mashuna ma 'yan sa kai da jami'an tsaro domin ƙarfafa musu gwiwa, a iya cewa an samu nasara?
Sosai. Ai inda ka taɓo maganan jihar Bauchi ne, ina tsammani wannan gwamna a ɓangaren tsaro bai tsaya ya yi wasa ba. Mutumin da ya salwantar da albashinsa da wasu abubuwa saboda a samu tsaro, kuma shi ne kaɗai ya ce ko ɗansa ne aka samu cikin harkar lalacewan tsaro, bai yadda a bar shi ya kwana ma da rai ba, saboda bai yadda ana kashe rayukan mutane kawai ba gaira ba dalili ba. To idan da gwamnonin za su jajirce irin nashi, su nuna cewa duk mutumin da ya zo zai yi abubuwan da bai kamata ba na ta da hankalin mutane, to kada a sassauta masa. Domin gwamnanmu na jihar Bauchi ta ɓangaren tsaro ya yi ƙoƙari sosai. Yanzu kaga ya taso da ɓangaren ilimi da iyayenmu sarakuna da sauransu. Duk ƙananan hukumomin da muke da shi guda 20, ba inda za ka je ka samu bai yi musu wani tanadi na kan harkan tsaron nan ba. Gwamna ya yi ƙoƙari. Ba ina masa kamfen ko wani abu, don jam'iyyarsa daban, jam'iyya na daban, amma abokina ne kuma dan uwana ne. Amma kuma inda ya yi kuskure duk nakan faɗa wa 'yan jaridu ce ya yi kuskure guri kaza. To amma ɓangaren tsaro gaskiya ya yi ƙoƙari. In ka lura, 'yan banzan la'anannun ai ba su ma sake damun mu sosai ba. Duk muna makwabta da Plateau, sun dami Plateau. Muna makwabta da Kaduna, sun damu Kaduna. Muna makwabta da Adamawa, sun duk waɗannan abubuwan suna ta damu mu. Amma insha cikin ikon Allah kaga an samu saukin su, don kulawa ne. Idan shugaba ya kula, to ina tabbatar maka ba abin da zai iya bari a kashe mutanensa kawai da gangan.
Na to a daidai wannan gaba ina ga za mu je hutun lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu da kuma labaran da muka karanta muku daga jaridu daban-daban, wanda bakonmu Honorable Umar Musa Gitale mana fashin baki a kansu, inda yanzu za mu ɗan je mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo za mu buɗe muku layukan waya domin kira ku bayyana naku ra'ayin game da naku tsokacin akan abin da muka karanto muku aka kuma yi fashin baki. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Rika yada shirye-shiryen nata zuwa ko ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan kuna gaban akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda aka saba dai. Layoyinmu na gaban akwatunan talabijin ɗinku, za ku iya kira domin ku tofa albarkacin bakin ku kuma.
To na kake masu kallon, barkanmu da dawowa. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Abdul, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barkanka dai.
An tashi lafiya, ya aiki?
To mun gode Allah.
To barka da hutun dawowa ƙarshen mako, Abdul Fatah. Kwana biyu ba mu na ban kewan ka mu ganka ba.
To Allah sarki, muna godiya.
Ina ma baki barka da zuwa wannan gida mai tarin albarka.
To yana amsawa.
To wata kan zan fara ne akan maganar gwamnatin tarayya.
Na'am.
Wanda take magana take cewa ƙasar nan tsohuwar gwamnati ta tafi ta bi ƙasar nan baki ɗayanta ta lalace.
Jaridan Punch ta rawaito wannan labari.
Yau wato kaga mu irin waɗannan da irin waɗannan shugabanni da suke gaya mana irin waɗannan, mu talakawa suke gaya mana irin wannan abun. Suna nihin ba wani abun arzikin da za su ɗora mai ƙasar nan kenan suke nufi. Abdul Fatah, in baka manta ban kai tarihar baya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a hawan shi na farko na shekara 4 da yayi yana kan mulki, yace ƙasar nan ya anshi ƙasar nan, bai san bai tsammani ƙasar nan haka take ta taɓarɓare. Muhammadu Buhari na har ya zo kai wannan zangon mulkin shi na shekara 4, ya zo ƙarin shekara 4, duk dai gabaki ɗaya ƙasar dai gabaki ɗaya ta taɓarɓare kenan gabaki ɗaya, ba wani abin da shi Buhari ya taɓa kayi gyara. Har shi ma Ahmed Bola Tinubu shi ma ya zo ya ansa a yanzu, ba wani abu da yake canza a ƙasar nan. To kaga shi ma abin da yake nuna kenan, inda akuyar gaba ta sha ruwa, ta nan baya ta ma ta sha. Duk abin da duk irin kyauta da Muhammadu Buhari ya ɗan Najeriya, to shi ma wannan mutumin shi ma da ya zo, shi ma irin shi zai kusanta mu 'yan Najeriya. Saboda ko ba komi ai a ce an samu kuɗin man fetur, ko ba kuɗin an samu kuɗin man fetur, an samu kuɗin haraje haraje a ƙasar nan gabaki ɗaya, ba kuɗin da ba samu a ƙasar nan ba. Amma ta yaya ne ba za a yi talaka abin arzikin da ko asibitoci ne a kai magani asibitoci? Yanzu talakawa a ƙasar nan wa, Abdul Fatah, ba magana ma yake cewar a mishi aikin ko a bashi famfo ko a mishi rijiya. Shi a talaka abin da yake magana a tsare mishi rayuwar shi da mutuncin shi da na iyalansa, kuma wannan abin ya gagara. Saboda haka shugabanni su tsoron Allah, kuma wannan magana da ainihin shugaban kasa ya faɗi, ya fito ya janye ta, domin mu fara gani a ƙasa ana yin ayyuka na kirki waɗanda talaka wani talaka cewa zai nuna cewa lallai za a mishi abin kirki a ƙasar nan. Sai kuma zan koma can jihar Zamfara. Dan jihar Zamfara, Sheikh Tukur Sani Jangebe, shi wasu manyan kalamu ne yayi ma gwamnatin jiha. Gaskiya irin wannan kalaman da yake yi ba bai kyautata. Duk irin kalaman da yayi na ji yayi, duk ma ƙarar ma ya fito ya ce mu shi wancan gwamna ɗin shi yi ne, shi sai mo ne, shi menene. To don Allah do annabi, yaushe za ce gwamna a jihar ka kuna tare da shi haka je kai mishi murna, kuna taya mu'amala, amma ka fito cikin wani faifai na bidiyo, ni na gan shi ina cewa shi wannan gwamnan sai mo ne. Allah ya dawo da Matawalle, Allah ya dawo da Matawalle jihar Zamfara. Ai ko bai murabus ba, dole ne ma yi murabus. Kuma tsakanin Allah ya kamata ce malamai su tsaya a matsayinsu na malamai, su zai shiga cikin harkar siyasa irin wannan. Saboda haka a tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya, Abu Oga kantin sauƙi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai.
Barka da warhaka. Ina ma babban bako fatan alheri da fatan zai koma gida lafiya.
To Allah ya sa haka, amin.
Ina ƙara jaddada ma wannan gidan talabijin na Kaftan TV mai albarka.
Na'am.
Jinjina da fatan alheri da wannan shiri da ake ƙara wayar ma da mutane kai, ake kiran masu fashin baki dangane da al'amuran yau da kullum. Mu ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
Amin, muna godiya.
Yawwa, kuma dangane da gwamnatin jiha ta maganan wai gwamnatin baya ita ta taɓarɓara ƙasa, wato don girman Allah, su wanda ya hau wannan mulki da shi aka yi wancan mulkin koko ba da shi aka yi ba? Gani na ai duk jam'iyyar su ɗaya ce. To ya aka yi mutum abun kunya, mutum ya zo ce wai gwamnatin baya ita ta kashe ƙasa? To wancan mulkin shi ba ɗan APC ba ne? Su 'yan adawa ne za su ce to me da.
To muna godiya tare da fatan zaka dawo karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
To barka dai a mutanen Durumi.
Fata da muke aikin ka da kuma babban bakon ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, muna godiya.
Masha Allah, kuma kana tare da Suleiman Ali Bayo, mazaunin Durumi.
Na'am, to barkanka dai.
Sai ta hankali na Wannan labari da ake ta maganganu akan shi wannan, wato Sheikh Tukur Sani Jangebe, yanda ya kalamu irin wannan ga tsohon gwamna, wanda ita kuma gwamnati mai ci ta je bata ji daɗin irin wannan kalamai ba. To a zahirin gaskiya, Abdul Fatah, a yanda jihar Zamfara take, wato bai kamata ba a ce ire-iren su Malam Tukur Sani Jangebe, wanda muna ganin kimar su, muna ɗaukar su a matsayin iyayenmu, domin a cikin malaman da suke a cikin jihar ta Zamfara, Malam Tukur Sani Jangebe shine babban malamin da duk wani talakan jihar Zamfara ya tabbatar da akwai sanayya ta tsakani da wato Sheikh Tukur Sani Jangebe. Kuma shi malam yana cikin jihar nan, ko da baya zuwa irin ƙauyuka, dukkan rahotanni da sauran abubuwan da suke faruwa a jihar nan babu abun da bai sani ba. To kaga a ce ana samun irin wa'annan kalamai nashi, dan gaskiya mu ma da muke talaka ba mu ji daɗin irin wa'annan kalamai ba da suka fito daga bakinsa, saboda bai kamata ba. Mu duk talakan da ka sani ya tabbatar da gwamnatin Matawalle ba abun da ta wa jihar nan, musamman in ka bibi harkar ta harkar tsaro da ke ta addabi al'ummar jihar Zamfara. To mu babu tsaron nan, kuma haka aka ce aka batta, babu wani aiki wanda za a zo a gani, musamman ta harkar ilimi ko kuma ta harkar lafiya. To a ce har akwai wani wanda zai iya yaba mu wannan dan taliki, gaskiya dole mu yi bakin ciki, mu yi kuma tur da Allah wadai da irin wannan abun, dan ba mu ji daɗin sa ba. Kuma muna kira ga malamai, in mutum siyasa zai yi, aje malanta ya shiga siyasa. Ranar 2020, ranar zaɓe ta kama, wato in muka ga ya cancanta ko kuma yana da muradi na taimaka ma talaka, za mu je wa masa ƙuri'a mu. Amma in dai harkar malanta za kai ka tsaya da malantar ka, babu wani abun burgewa da gwamnatin Matawalle wanda za a yaba mata. Don haka gaskiya ba mu ji daɗi ba. Muna fatan malam zai gyara, kuma aikin da yake don Allah yake yi, da fatan zai koma ya ci gaba da aikinsa.
To muna godiya.
Wannan shine kira-kiran da muke yi wa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Barkan ku da safe.
To barkan ki dai, mace ta farko a cikin shirin.
Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa, barka da shigowa mutanen Zaria. Ina gudumawar ki a cikin shirin?
Kiran da zan yi ne maganan malamai.
Na'am.
Don girman Allah, malamai su fita harkar siyasa, su daina zuban mu da kansu mutunci. Ta harkar siyasa, su daina zuban mu da kansu mutunci. Da fatan za ku tashi lafiya.
To amin, muna godiya Maman Khalifa daga Zaria a jihar Kaduna.
Da fatan za
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fatah, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Mutanen Firo, barka da shigowa.
Kana magana da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin Najeriya.
To ina gudumawar ka a cikin shirin?
Ina wa babban bako barka da zuwa. Ina gaya masa cewa luluna.
To kai ma luluna.
Ya amsa ko? To alhamdulillah. A Malam Abdul Fatah, ina so in ɗan yi tsokaci ne a gurguje akan magana guda biyu.
Na'am.
Na farko, malamin nan, duk da ni ban san shi ba, dan jihar Zamfara da ya fito ya caccaki wannan gwamnati. Mutane suna ta ganin laifinsa. Akwai abin da yakan sa haka ya faru, Malam Abdul Fatah. Kana ji na, Malam Abdul Fatah?
Muna tare da kai.
Abin da yake sa ya faru haka, idan malami aka samu malamai irin masu son kuɗin nan, duk aikin da gwamna zai yi a jiharsa ko kuma da gwamna zai ki yi, in dai shi ta wajensa aljihunsa tana kai masa. Ni ina so mutane su fahimta akwai irin waɗannan malamai. Idan gwamna zai zo ya zamo lusarin gwamna, amma in an kawo grant za a san da shi a tura masa. Wannan gwamna kuma da ya zo ta yiwu wa talakawa zai yi aiki, zai yi wa aiki, kaga ba za su shirya ba. Ka san akwai irin waɗannan malamai. To ina fatan Allah ya sa wannan malami ba irin su ba ne. Ta yiwu ya ga wani kuskure ne ya yi magana, kuma ba laifi ba ne malami ya yi kuskure, amma har ga Allah akwai malamai waɗanda in dai a cikin su zai cika, to duk abin da gwamna zai yi, muna da irinsa guda ɗaya a nan Bauchi. Duk abin da gwamna zai yi, in dai zai aljihunsa zai, to gwamna kare wa kowa komai a jihar Bauchi. Muna da irinsu. Allah ya sa wannan malami ba irinsu ba ne.
To muna godiya.
Ina fatan za a fahimci wannan magana na na ƙarshe da shugaban kasa Bola Tinubu ya ce kasan nan ya same ta a yamutse, a turnike, kamar yadda shi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya
A yashe, a yashe, babu kuɗi.
A yashe, an yashe komi. A wannan magana
Ina jin Bola Buhari ya faɗa, amma ya samu foreign reserve biliyan 40 a asusun ajiya, shi kuma ya zo ya bar biliyan 3.7. Kaga kenan wannan magana na Buhari karya ne da ya yi cewa ya same ta a yashe. Shi kuma Bola Tinubu in yace ya same ta a yashe, za mu iya yarda, amma menene shugabanci ya kamata ya yi akan waɗanda suka yashe gwamnati? In dai ya san mulki kuma ya san abin da ya kamo waɗanda suka yashe nan su dawo da abin da talakawa za su amfana da shi a cikin asusun gwamnatin kasa. Wannan shine Tinubu zai yi, kuma kasa su yi masa san barka, kuma su zaci abin da suke zato daga wajensa. Amma kada su fito gidan rediyo suna ce sun samu a yashen mutanen ƙasashen waje da suka yashe ko kuma 'yan Najeriya. Zaton mu 'yan Najeriya ne suka yashe, in su ne kuma suka yashe, to a kamo su ko sun mutu ne. Wannan ba magana bane ma wanda talaka ya kamata ya ji. Ni ina zaton Bola Tinubu, kamar yadda al'umman kasa suka zaɓe shi, zai kamo waɗanda suka gashi ya kama shugaban EFCC da sauransu. Wallahi talla wannan magana ne ma na lalaci, magana ne na nuna cewa ba zai ma iya ba kenan. In dai har ya fito yana gaya wa talaka samu ya ce, kamata ya zo a ce ya karɓo tiriliyon kaza ko biliyon kaza ko miliyan kaza daga hannun waɗanda suka yashe, sun cinye ne. Don Allah don Annabi ya kamata mutane su dinga lura. Ku tashi lafiya. Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin Najeriya, babban bako kuma.
To muna godiya babban bako, akwai sako kuma bai ji ba. To a mutanen Kaduna, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum. Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barkanka dai.
To, sunana Awwal Abbas a Fadada. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa.
To, Abdul Fatah, a gurguje bako ya yi sharhi ƙwarai da gaske, ya yi kuma batutuwa masu muhimmanci, Allah ya saka ne da alkhairi.
Amin.
Yadda ƙwarai kullum muna ni ina kan ce shi dan APC ne, ni dan PDP ne. Wani lokaci muna samun bambancin ra'ayi akan shi, amma yana ƙoƙarin wurin kamanta adalci wani lokaci. Allah ina mai fata alkhairi.
To yana amsa.
Abdul Fatah, ni ma bari ɗauki batutuwa guda biyu a gurguje. Bari ɗauki batu na farko, a bari tafi jihar Zamfara. Wato Abdul Fatah, akwai abun kunya. Ba za a ce malamai su bar shiga siyasa ba, ni a fahimta ta. Amma akwai ta fuskar da ya kamata malamai in za su shiga siyasa su shiga. Shine fahimta da shine kamar haka. Yau malami ya ga ɗan siyasa ya yi ba daidai ba, ya ji tsoron Allah, ya fito ya nuna abin da aka yi ba daidai ba ne. Wanda kuma shi ma ya yi imani tsakani da Allah, abin da ya faɗi har ga Allah. A cikin mutane kashi 10, kashi 9 sai sun mai adalci, sun fuskanci abin da ya gane ya faɗa gaskiya ne. Amma wato wani zamani muke ciki, malamai suna da kima, suna da daraja a wurin mu al'ummar musulmi. Duk wanda da da an koma ba mu ganin malamanmu da kima da mutunci, Abdul Fatah, an samu matsala. Malamai masu daraja ne, su ne wakilan manzon Allah a doron ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata sai ka darajar su. Amma kamar nan suka farfaɗi a baya, malamai sun koma kwaɗayayyu. Irin waɗannan kalmar ne ba mu san mu faɗi. Malaman mu sun koma kansu kaɗai suka sani, sai san tara abin duniya. Ba a ce malami ba zai tara abin duniya ba, amma yau Abdul Fatah, malaman mu tsakani da Allah a kashi 10, kashi 9, Abdul Fatah, wallahi suna yi da kansu ba dan al'umma ba. Akwai malamai wanda suke koyarwa da sabon manzon Allah, wanda suke jin tsoron Allah da manzon Allah akwai. Amma tsakani da Allah, kana malami a jiha, wai ka fito kana nuna wani ne ya yi daidai wani abin, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma wanda a duk wanda zai ji, idan za a buɗe wayan nan mutum 1000 za su kira waya, sai sun kalubalanci wannan malamin akan abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Muna jin hankalin malamai, suna da daraja, suna da kima, wakilan manzon Allah ne a doron kasa. Su ji tsoron Allah, duk abin da su yi jin tsoron Allah, suna faɗin gaskiya. Bari tafi maganar Bola Ahmad Tinubu. Ni maganar Bola Ahmad Tinubu, Abdul Fatah, ma ba na san ji wannan maganar da shi da shafin gizo ba ɗaya yake. Bola Ahmad Tinubu ne a kowane abu da zai wanda zan yi mamaki. Wallahi Abdul Fatah, ba abin da Tinubu zai yi wanda zan yi mamaki yanzu. Dan ya gaya min cewa zai ɗibiya da inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. Buhari ba bala'in da bai gallaza mana ba, musifar da muka yi a mulkin Buhari ba. Dan Najeriya mun fita magana talauci, mun fita magana fatara, sai da duk jama'an Najeriya suka zama matsiyata a mulkin Janar Muhammadu Buhari. Ba wulaƙanci da Muhammadu Buhari bai masalakan Najeriya ba. Talaka ya wahala, ya ɓata lokacinmu da kuɗinmu da soyayya, mun nace sai Buhari, sai Buhari, sai Buhari. Ashe wannan Buhari da muka nace ba alheri bane a wurin, zai zama mana sharri ne a Najeriya. Abin da ya sa na faɗa ga Abdul Fatah, ba wulaƙanci da Goodluck bai gani ba, ba tijarin da ba a yi ma Goodluck ba. Buhari ya ce subsidy ƙarya ne, ya ce ba wani magana tallafin mai, ya ce wutar lantarki ba haka, komi ya nuna shi ne ɗan na iya. Allah ya ce zo ka riƙe mulkin Najeriya. Ashe za mu ce gwara Goodluck. Yau mun ɗan Najeriya cewa gwara. To yau gashi muna ganin masifin Buhari, Libya bala'i ya wuce haka. Yau ɗan Najeriya da siyan litan mai naira 700, 700, ɗari ɗari 700. Yau Abdul Fattah, ba inda hankali na ya tashi. Abdul Fattah, mun je jana'iza. To Abdul Fattah, idan ka je jana'iza za a tafi makabarta, mota ce ka zaba, wani shi kaɗai ma zai je makabarta. Amma Abdul Fattah, na rantse maka, banda motar ta ɗauki gawa, kowa ka ce ana neman mota, saboda kowa ya iza mota, ba wanda zai zuwa motar shi mai mashina an ije saboda masifan wannan gwamnatin. Saboda haka mu yanzu ba magana wani Tinubu ko ya karɓi kasa a hargitse ko a yamutse ko me ma ya yi daidai su yi. Mu Allah muke neman tallafin shi, Allah ya kawo mana tallafi shi, ya kawo mana ɗauki, ya fitar da mu halin da muke ciki. Wannan gwamnati marasa tausayi, marasa imani, ba za su gyara ba saboda ba tausayi ne a gaban su ba. Allah ya kawo mana gyara don albarkacin Annabi. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a shirin yana kan zuwa muka tsaye, inda kuma a gurguje nan da ba jimawa ba za mu tattara namu ina mai gaba. Da wa muke tare a kan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma muna magana da Hamisu Aba, gunduman Wuciciri, ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Ina gudumawar ka a cikin shirin?
To ina son in kira ga mu ɗan uwanmu talakawa masu kiran waya dangane da ɓangaren malamai masu sa baki akan siyasa. To a fa sani cewa malami ba wai annabi ne wanda baya kuskure ba. In malami ya kuskure, a yi mashi uzuri, a fahimtar da shi. Amma kalmar ba mutum musulmi ka ce malamai bai kamata su rinka sa baki a siyasa ba, to tsakanin da Allah wannan maganin yana da girma a musulunci. Don inda a ce malamai ba a son su sa baki a siyasa, bai kamata a kawo mana irin kissan su Fir'auna ba na mulkin su, kissan irin su Hamana da sauran wanda suka ba addinin musulunci gudunmuwa. To har zuwa yau duk cikakken musulmi ya san dole malamin addini ya fito ya magana akan siyasa. Sai dai me malami zai iya kuskure, malami ba ma'asumi ba ne. In ya kuskure, a bashi da kuskure, a roƙa mashi gafara. In ya yi dan san abun duniya ne, Allah ya fi mu sanin shi, ya fi mu sanin abin da ke cikin zuciyar shi. To dan girman Allah ina kira ga 'yan uwanmu musulmai, duk wani malamin da zai fito ya magana akan siyasa, sai a tsaya a ganin shi. Shin in yayi akan ra'ayin kanshi ne, a bashi da wannan abun iya ra'ayin kanshi. In kuma yayi akan gaskiya ne, to a ɗauki gaskiya na a amfani da ita. Wato ana sa a bar yanzu Najeriya ta koma
Tare da fatan za ka takaita, kai ne kira na ƙarshe. Lokaci ya riga ya tafi.
Ana kashe mana al'umma, kuɗin mu sun lalace, man fetur 700, a ce wai malamai ba su so su yi magana akan siyasa ba. To su ake so su yi magana akan siyasa?
To muna godiya ƙwarai da gaske, da kai za mu takaita a ɗaukan kiraye-kiraye a daidai wannan lokaci.
To ina muku fatan alkhairi da fatan bako zai koma gida lafiya.
To Allah ya sa. Taron ka daɗe, muna da mintuna kaɗan zuwa 3 dai da rage mana, me za ka yi yin tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye?
To tsokacin da zan dinga yi, yawanci magana ya dawo ne akan Zamfara kawai. Mafi yawa waɗanda suka yi ta sharhi, ko da yake ni ban ji menene ma malamin ya ya faɗa ba.
Na'am, Lalle.
To amma
Abu ga kantin sauƙi da ya fara yi mana tsakure dangane da maganar.
To abun da shi in dai malamin nan ya faɗi haka, gaskiya bai kyauta ba. Ba na son su dinga sa bakin su abin da bai shafe su ba. Ana ce wasu wai a bar su su dinga shiga harkokin siyasa, bai kamata suna shiga harkokin siyasa ba. Kamar yadda aka takura sarakuna, doka yadda su shiga amma an hana su. To haka malaman addini ya kamata su dinga zama, kada su shiga harkokin siyasa.
Su zama masu yin nasiha da jawo
zama masu tsawatarwa. To da yake sun bar abin, yanzu sun dawo maganan kuɗi. To shi ne kimansu yake ta zuba. Kamar maganan yadda gwamnatin tarayya ta ce ta zo ta samu an yashe komai. Na goyi bayan wani wanda ya yi kira cewa in sun yashe komai, ai wanda suka yashe ba daga wasu ƙasa suke ba, 'yan Najeriya ne.
Lallai dai.
Hakkin shugaban ƙasa ne Tinubu ya tabbata an kama su kuma an hukunta su.
An hukunta su.
Rahotannin da muke ji akan Emefiele ba daɗi, abubuwan da shi kaɗai ya yi. To ina sauran? Ina manya-manyan ministoci? Akwai waɗanda mun san su ba komai ba ne, yanzu sun zama komai.
Akwai waɗanda su ba su da kowa, amma yau sun zama su ne da gidaje a Maitama, su ne da gidaje a Wuse, wanda da wasu su a masallaci ma suke kwana. Yau da suka samu dama suka zama minista, sun zama masu kuɗi. Ina suke? Kada President Tinubu ya bari wa'innan barayin da suka yi sata su tafi. Amma wanda aka masa sharri ne kawai, a zuwa tabbatar da sharri aka masa, a bar shi. Amma wa'innan da suka yashe kuɗin suna nan, 'yan Najeriya ne. Bai yi tsammani a cikin cabinet ɗin Buhari akwai wanda ya mutu ba, suna nan. Akwai ministan da ya mana boji-boji, ya ɗauko jirgi ya kawo cewa jirgin Najeriya ne. Yau ina jirgin? Ba ta nan.
Lalle dai.
Kuma a cewa innan kuɗin ya tafi, kuma a bar shi. To idan Tinubu ya bar irin waɗannan mutanen, to da walakin. Dole ne a tashi tsaye, ya tashi tsaye, ya rufe ido, ya daina duba jam'iyya, ya daina duba jam'iyya. Ko ni mai magana na Umar Gital aka same ni da Naimon da hana, a hukunta ni saboda ya zama darasi ga wasu. Amma a daina barin mutane suna kwashe kuɗin, kuma a ce an kwashe kuma shikenan an bar su. Rahotannin da muke ji game ga Emefiele da wasu a kanta general, kawai gashi abin da aka ce yasa yau kuma har an bashi sarauta. Abin da yake bani mamaki, a tunda aka ba wa Adamu Aliero ne ko wani ne wannan ta'adda, aka bashi sarauta, mutumin da ke kashe mutane, ga wanda ya ɗibi kuɗin al'umma shi ma an bashi sarauta. To irin waɗannan abubuwan da ake, wanda in an same ka da ma irin wannan ƙwace sarautar ake cirewa ake, amma kana cikin wannan a baka sarauta. To ya kamata a dinga hukunta. Kada president ya rufe idonsa, ya hukunta kowaye, duk wanda ke hannunsa a ciki, kamar yadda ya hana waɗanda ba su dace ba su je taron majalisar koli. To ya rufe idonsa, kowaye ya yi satan nan, kowaye, kada ya ga ya taimaka masa lokacin zaɓe, ya hukunta shi, kowaye shi.
Kwarai da gaske. To muna godiya masu kallon mu duka duka. Anan zamu da sa'aya a cikin shirin namu ne a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital nake wani fatan mu da ku a wani lokacin, tare da fatan ku ji daɗin kasancewa da mu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inda zan mika zuwa ga Fatima.
To masu kallon mu, a huta lafiya, Allah ya haɗa mu a wani mako na gaba.